العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين إمام المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah maɗaukakin sarki godiya wanda ya kaddarci sake dawowa da mu a wannan masallacin na sunna, masallacin da ke ƙarƙashin jagorancin babanmu kuma liman na wannan masallaci, Malam Al-Mustapha. Allah ya ƙara ma rayuwa da zuri'a albarka. Wannan unguwa ta Mana Babba, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara amintar da ita, ya ƙara mata albarka, ya zaunar da ita lafiya. Wannan kwamiti namu na da'awa na Jibi Sokoto South, wanda yake ƙarƙashin jagorancin babanmu a Sheikh Imam Haruna Bawa Magaji, a yau mun kawo ziyara a wannan masallacin domin gabatar da muhadara kamar yadda aka saba. Muna gabatar da muhadara dukkanin sati biyu na ranar Juma'a, sati biyu a wata muna gabatar da muhadara guda biyu. Don haka a yau ma insha Allahu za mu gabatar da muhadara wanda ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu na wannan kwamiti zai gabatar, a Sheikh Abdullahi Muhammad Isa Abu Subai'a, wanda insha Allahu ta'ala zai zo ya gabatar muna da muhadara akan maudu'insa na istighfari, ma'ana neman gafarar Allah. Da fatan Allah muke roƙo ya ba mu ikhlasi cikin wannan aikin, ya sa mu don neman yardarsa, yawa malam jagora ga abin da yake so yake yarda da shi. Akarmakallahu, falyatafaddal mashkuran ma'ajuran.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير عباد الله أجمعين، محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki da salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, muna ƙara gode ma Allah akan ni'imomin su da ya mana bayyanani da kuma da suke ɓoye. Babban ni'imar da ya mana shine kasancewa mu musulmi, kuma ko cikin musulmin masu ƙoƙarin ganin sun kwatanta da aikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda malam ya gabatar cewa maudu'in mu na yau zai magana ne akan al-istighfar. To da haka wannan maudu'i sunan shi al-istighfaru miftahun wa ibadatun. Istighfari, neman gafarar Allah, mabuɗi ne na alkhairai, sannan kuma ibada ne shi istighfari. Kamar wannan ya zan ci gaba ga muhadararmu da ta gabata a Kalawa, illa harshe da giba ko da mi da mi. To in ya zan muna ciki an yi mana wa'azi mun yi, to yanzu sai mu mai istighfari, mu tuba mu koma ga Allah. Na'am, awwalan, abu na farko, al-istighfaru mimma amara Allah wa rasuluhu, mimma amara Allah wa rasuluhu bi. Istighfari yana cikin abin da Allah da manzonsa sun kai umarni da a yi shi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa anistaghfiru rabbakum, wa anistaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar ubangijinku. Allah ya ce, ya ku al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ku musulmi, wa anistaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar ubangijinku, thumma tubu ilaihi. Kun gana Allah ya ce sannan ku tuba zuwa gare shi. Kun ga Allah ya umarni da cewa a nemi gafarar shi sannan a tuba zuwa gare shi. Kamar an yi tambaya an ce, in mun yi istighfari akwai wani falala, akwai wata riba, akwai wata fa'ida da za mu samu? Sai Allah ya ce, mati'ukum mata'an hasana. Shi kuma Allah in kun kai istighfari, kun ka tuba zuwa gare shi, zai ji yadda ku jin daɗi, jin daɗi mai kyau. Akwai jin daɗi mai kyau, akwai jin daɗi mara kyau. Yanzu kaga masu shan giya ganin suka yi jin daɗi ne suka son su jiya, da ga wannan jin daɗi mara kyau ne. Masu biɗan mata, masu zina, duk jin daɗi ne suka son su fake gare shi, amma jin daɗi ne ƙabe sayya. Amma Allah ce in kun kai istighfari, kun ka tuba zuwa ga Allah, to zai ji yadda ku daɗi, jin daɗi wanda yake mai kyau. Na'am.
Ila ajalin musamman, har zuwa wani lokaci wanda an ka ambata, wani lokaci ka'idadde, shine har zuwa ku mutu. Kun ganan jin daɗin ba ana nufin sai na lahira ba, nan ma duniya idan mutum ya istighfari, ya tube, koma zuwa ga Allah, ya bar zunubai, ba Allah ba irin ɗan adam bane. Kilan ka mutum layi, kana tuba gare shi, cewa ni ho ban manci abin da kai mai har abada. Shi Allah ba sai faɗa adam gare shi ba, zai yahe ma, sai kuma ya ƙara ma da tukuici, sai ya je da kai jin daɗi hakka mutu, in dai ba koma kai ga ɓarnarka ba. Na ila ajalin musamma wa yu'ti kullu dhi fadlin fadla, kuma Allah zai ba don wani ma'abuci falala falalarsa. Suratu Hud. Wa fi hadisi qudusi, wa fi hadisin qudusin, ya zo a cikin wani hadisi na qudusi, qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗi fi ma yarwihi an rabbihi, daga cikin abin da yake ruwaitowa daga ubangijinsa. Shi hadisi kudusi magana ce ta Allah, amma wadda ba cikin ba ganin ta cikin ayoyin Qur'ani. Wala ta'budu bi tilawati, ko ba a bauta ma Allah kamar yadda ka san in karanta Qur'ani yanzu lada za a rubuta ma da tilawar. To shi hadisi kudusi sai dai in karanta akan faɗakarwa da kwaɗin maganar manzo Allah ka samu lada, amma ba dan wai tilawar ba. Na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ka ruwata ga wajen ubangijin shi azza wa jalla mubayi ɗauka, annahu qala, cewa shi Allah ya ce, ya ibadi, Allah hashele kuwa ya ce, ya ku bayina, saboda Allah na son mu da rahama, ya ce innakum tukhti'una bil laili wan nahar, tabbas haƙiƙa ku kuna saba min dare da yini, na sani. Wa ana aghfiru dhunuba jami'an, ni kuma yana gafarta zunubai baki ɗai. Ku siffa ku natural yadda Allah ya ku matsayin ka ɗan adam sai ka yi kure. To shi kuma Allah ce shi kuma siffa ta yi mai gafarta zunubi, mai yahe laihi. Sai Allah ya ce don haka Allah ya ce fastaghfiruni, ku nemi gafarata, ku nemi gafarata, tunda ku siffa ku sai ku yi laihi, ni kuma siffa ta mai gafara nake, ku nemi in gafarta muku. Aghfir lakum, da kun nemi in gafarta muku kai tsaye, ba sai an yi jan lokaci ba, sai an yi jan tsawo ba, ni kai tsaye zan gafarta muku. Kaga akwai abin da ya wannan bishara mai daɗi, cewa mu fa Allah ya sani, ya san ya halicce masu kuskure ne, amma sai ya buɗe mana kowa ya ce shi kuma siffar shi mai yahe zunubi ne, mu nemi gafara, ya ce da mun nema zai yahe mana. To ya za mu doge cikin zunuban da muke yi na illa harshe nami da muke yi, ba mu tuba mu Allah mu hukuma mashi, tun da mun san zai karɓa mana. Na'am. Muslim ya rawaito na hadisi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, annabi sallallahu alaihi wasallam, kun ga ga aya ta alqur'ani ta magana cewa a tuba zuwa ga Allah, a koma a nemi gafarar Allah, a nemi istighfarar Allah, a nemi gafarar Allah kuma a tuba zuwa gare shi. Kuma ga hadisi kudusi Allah ya ce ku nemi gafara ta zan gafarta muku. To annabi sallallahu alaihi wasallam duk wani aiki na ƙwarai shi a jagora, shi ka zama na farko. To nan umarnin da Allah ba annabi ya raga mu, sai dai mu biyo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi, kaga ba sai ka shakku ba, annabi ya faɗa magana ba magana shakku, amma sai ƙara ta'akidi ya rantse ce na rantse da Allah, inni la astaghfirullah, wallahi ni ina neman gafarar Allah, wa atubu ilaihi, kuma ina tuba zuwa gare shi. Kaga ɗabbaƙawa ga abin da aya ta ce ko a nemi gafarar Allah a tuba zuwa gare shi. Yace ni ina neman gafarar Allah kuma ina tuba in koma zuwa gare shi fil yawmi, a cikin kowane yini, akthara min 70 marra, hiye da su 70. Malam annabi fa Allah ya ce ya gafarta mai har in yayi lahin ya gafarta mai, kuma in zai yi nan gaba Allah ya ce kuma ya gafarta mai. Amma kuma ya ce yana neman gafarar Allah a yini hiye da so 70. Kun ga wata ruwaya so 100 ya ce ko? To kaga an ce so 100 tana cikin wa ma'ana hiye da so 70 kenan. To mu so nawa muke neman gafarar Allah? Shi wa bai layin mu da kai dan ya zan koyi gare mu, amma muna koyi. To kun ga dai Allah ya bar umarni a nemi gafararsa a tuba zuwa gare shi. Ga jagoran mu, shugaban mu, abin koyin mu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya jagorance mu, ya gaya mana cewa shi cikin kowane yini yana tuba, yana neman gafarar Allah, yana tuba ya koma zuwa gare shi fiye da so 70. To kai sai ka auna, shi bai komi, kai da ka caɓa so nawa ka kai? So nawa kai?
Wannan istighfari da anka ce istighfari wanda ba limit, ba irin na bayan ƙara sallah khamsu salatu ba ko wanga ka ta neman gafara Allah bai da limit, ko dubu nawa za ka yi babu iyaka, ba sai ma ka yi lissahi ba. In dai har lissahi za ka yi, sai su haka ka ɗan cimma gabar da annabi ya ce 70 ɗin ko 100 ko dan ka natsu da cewa ka ɗan yi irin yadda annabi ya ce yana yi, amma ba a sa limit ba. In dubu kai ba sai ka yi lissahi ba. Dama askar akwai wanda an samu su warairai da kuma adadi, akwai kuma wanda ƙofa buɗe suke za ka ta yi. To istighfari yana daga ciki. Ahmad ya rawaito wannan hadisi. Na wa umira bil istighfar ba'da salatil mafruda, kuma an yi umarni da a yi istighfari bayan kowace sallar farilla. Sallah ce yanzu muka kare bauta ma Allah mun kai, amma kasance mu yan adam cikin sallar nan ma muna mai kuri, ba mu yi wani abu da annabi ya ce mai ba. To in mun gama sallar, saboda darajar istighfari an ka umarci cewa sai mun istighfari salasa marratin, sai mun istighfari sau uku. Idan mun yi wannan istighfari sau uku, sai mu ce Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Da an ka ce istighfari sau uku, ba ce za ka yi astaghfirullah sau uku ba. A saurara aji, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku. A kauce ma karanta shi da kuskure, gaskato ka ce astaghfirullah, bai yi ba, ba haka annabi ya ce ba. Gaskato ka ce kai ka ji larabci, to ayi mu ba irin tsahin daure ba ne, astaghfirullah bai yi ba, astaghfirullah. Kuma ka to ka ce astaghfirullahu, Allah ka neman gafara kenan ko, Allahu maf'ulun bihi ko, astaghfirullah ina neman gafara Allah. An fahimta ko? Sau uku. Sannan ka to ka ce Allahumma anta salam, ya Allah kai ne aminci ga baki ɗai, wa minka salam, daga gare ka ake samun aminci, tabarakta, albarkokinka sun yawaita, ya zal jalali, ya ma'abuci ɗaukaka, wal ikram, da girmami gano da karimci. Muslim ya rawaito na hadisi. Wa kana sallallahu alaihi wasallam idza faraga min dabnil mayyit, annabi ya zan iya gama turbuɗe mamaci, mamaci ma an je an ruhe shi ya tafi ya koma lahira, amma nan wurin ma akwai wata dama ko akwai wani ɗawainiya ko akwai wani muhimmanci, akwai wata gudunmuwa da za a yi ta istighfari, akwai wata ibada ta istighfari da za a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya kifu alaihi, sai ya tsaya akan kabarin mamacin nan, wa qala, sai annabi ya ce ma al'ummar da yake tare da shi wanda an karo mamacin tare da su, istaghfiru li akhikum, ku neman ma dan uwanku gafara. Hatta zuwa makabarta in ka ruhe dan uwanka ka yi aiki na lada, an ce ga adadin lada da za a baka yanki in ka yi sallar ka zo an karo shi kira ɗani ko, to duk da haka aikin lada ne kai, amma kuma sai an ka ce ka biyo da istighfari. Annabi ya ce istaghfiru li akhikum ko ku neman ma dan uwanku gafara, shi tunda yanzu an rage an rufe file din shi. To istighfari saboda falala ta sai an ka ce dan uwan naku ku neman mai gafara, was'alul lahu tathbit, ku neman mai, ku roƙan mai Allah ya bashi ikon samun ansawa da tsayawa akan ba da amsa daidai wanda za a tambaye cikin kabari. Fa inna wal ana yas'al, in ba ku sani ba ku sani, annabi ce yanzu haka shi ana nan ana yi mashi tambaya ayyukan da ya yi duniya. Ku da adda sauran fayil ɗin ku buɗe yake, kuma istighfarin ga Allah ya ce a yi shi, ku yi ƙoƙari ku yi wannan istighfari, amma ku neman ma ɗan uwan naku tunda shi ya riga ya ti. To kun ga ashe istighfari abu ne mai muhimmanci, hatta an turbuɗe mutum sai an neman mashi gafara. Abu Dawuda ya ruwaito na hadisi. Saniyan, abu na biyu, al istighfaru mimma amara rusul umamuhum. Istighfari yana daga cikin abin da manzanni suka umarci al'ummominsu da shi, ko aka umarci manzanni su umarci al'ummomin su istighfari bihi ko da shi. Minhum, daga cikin manzannin da anka ba umarni su umarci al'ummominsu su yi istighfari, Nuhun, akwai annabi Nuhu. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya nam iz qala liqaumihi, yayin da ya ce mutanen shi, sai ya ce musu mi? Fa qultu astaghfiru rabbakum. Allah ya ce ka gaya ma al'umma, ka gaya mutanenka su nemi gafarar ubangijinsu. Ku nemi gafarar Ubangijinku. Kamar sun ce ya Nuh, Ka nemi mu nemi gafarar Ubangiji, me amfanin da za mu samu mun nemi gafarar Ubangiji? Sai Allah, sai Annabi Nuhu ya ci gaba da cewa akan harshen Allah madaukakin sarki, akan bayani na da ya tuzgo cikin Qur'ani, ana ba da labarin abin da ya gudana tsakanin shi da shi al'ummar nashi. Sai Allah ya ce inna, sai Annabi Nuhu ya ce innahu kana gaffaran. Allah ya ce Annabi Nuhu ya ce musu domin shi Allah ya kasance mai yawan karɓar tuba ne, ba irin ɗan adam ba ne da ka neme shi ya yahi ma zai yahi ma. Allah ma in baka neman gafarar shi yana hushi da kai. Ɗan adam komi kuɗi ne, komi matsayi ne, duk ka cika reko ne, da ya ganka ta yi ce ga ɗan tsargo ka can ta yi. To shi Allah sai ya kai ka roƙe shi dan akwai abun. Shi kuma wanga yana iya karewa, duk da gane mai biliyoyi triliyoyi ko suna iya karewa, an iri ne ya wuce. To don shi ya kasance mai karɓar gafara ne. To wai halan in ya karɓi gafarar, mina ne za mu samu munan roman rayuwar duniya, mi za mu samu? Ko istighfarin kawai za mu ta yi sai lahira ɗaya mun zo? Sa Nabi Nuhu ya ce ku mai da wuƙa ku kube, ba sai lahira ba, ko nan duniya in kun ka istighfari akwai amfani, akwai romo bonus da za ku samu nan duniya kamin na lahira. Yursilis sama alaikum midrara, Allah zai sake sama ta zubo muku da ruwa masu darara. Nan ba haushe samu in dararo ku masu dararowa, ruwa ta sako ruwa masu dararowa, masu dararowa da albarka da rahama da arziki. Midrara ko? To ruwan in sun sauko mi zai faru? Wa yumdidukum bi amwalin, kamar Allah ya faɗi sirrin arziki da ni'imar da in ruwa sun sauka za a samu. In ruwa sun sauka abinci ya samu, to za a samu, Allah sai ya ƙara muku da amwalin, da dukiyoyi. Sanadiyar samun ruwa za a samu mi? Dukiya. Ita kuma dukiya in an same ta, sanadiyar ta ga abin da aka samu, wa banina, sai a samu ɗaya. In an samu dukiya, shi yasa cikin tsarin Yahuda, tunda an yi da za a yi Najeriya musulmi su rage haihuwa sun ƙi bari, to a matsar da mutane, a sa talauci. A to in yanzu kana ta abin da ka ci na rana baka ci ba, na dare shin ka ta magana aure kai wanda ma gare ka wani zai ce likita akwai family planning din da za a shekara 10 nan, saboda shi kai ne abin da zai ci ya buwaye shi. To saboda Allah ya ba mu sirrin cewa na in dukiya ta samu, ɗiya za su karu. Da mutum ya ga ya fara wadata, hajiya ce sai ya ce to shi yana son ya dan ƙara buɗe gida ne ya ƙaro wata, to ɗiya za su ƙaru. To shine Allah ya ce wa bani da 'ya'ya, wa yaj'al lakum jannatin, Allah ya sanya muku gonaki, lambuna tun nan duniya kamin ma lahira. Wa yaj'al lakum anhara, kuma Allah ya sanya muku ƙoramu, ga ruwa nan ko ina su je, teku sai ta gitto ɓangaren gulabe sai su gitto, a yi noman rani kuma a yi na damuna kuma a yi na rani. Don haka Annabi Nuhu ya ba al'ummar shi bayanin cewa su nemi gafarar Allah. Daga cikin annabawa ko manzannin da Allah ya ba umarnin su faɗa ma al'ummar su nemi gafarar Allah, Annabi Hud. Annabi Hudu lokacin da ya ce mutanen shi, wa ya qaumi, ya ku mutane na, ya ku al'ummata, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku. Ba jayayya za a ta yi a ce shin wai kai kana warin mu ne kai nan mun san sadda ba ka kaza, wai yanzu kai za ka tuwa ka ce mu to mu bi hanyar shari'a. In sabanin da kun kai da tabargazar da kun kai da sabamin da kun kai da bijirimin da kun kai, duk ku bar wannan magana, ku nemi gafarar Ubangijinku, ku nemi gafarar Ubangijinku. Thumma tubu ilaihi, sannan ku tuba ku koma zuwa gare shi. Sun ka ce to mun ji, in mun tuba mun koma zuwa ga Allah mun istighfari, mai amfani za mu samu nan duniya? A gani a ƙasa ko? In ji kare da ana biki a gidansu ya ce mu dai in ana bikin mu gani a ƙasa. To su kamin a tafi lahira, cikin usulubin da'awa abin da aka so mai da'awa ya nuna mutane wa ko me kake ustaz, abin da aka son ka nuna mutane ba wai ana nuna duniya ba ajin daɗi ba, wala tansa nasiba kamar duniya. Ka nuna mutane in an bi Allah ba wai sai lahira ba, har duniya wanda bi Allah sai ya buɗa, sai an ba shi dama ya ɗan bubbuɗa shi ma, ba lahira ba. An fahimta ko? To don haka sai sun ka ce menene abin da za su samu? Sai ya ce masu yursilis sama alaikum midrara, kamar da yadda Nuhu ya ce Allah zai sako sama da ruwa ta sake ke tana dararo muku da alkhairai. Wai zirkum quwwatan, su suna takama da ƙarhin da Allah ya ba su.
Yanzu kai an ce ka so ice a yi abinci, ko ka ɗan je ka riƙo gawai ga leda haka, ko ka ɗauko ehwar da ice haka. To shi yanzu in an ce kawo ice, zai ta ɗaya girgije irin icen ya cire kawai, ya haɗe uku ko biyu sai ya kai gida. Ƙarhi suka takama da shi. Sai ya ce to kun ga wani ƙarhin da kuka ji da shi, Allah zai ƙara muku shi akan istighfari. Wa yazidakum quwwatan ila quwwatikum. Allah zai ƙara muku, zai muku doubling ga ƙarhin da a gare ku, a ƙara muku da wani irin shi. Na'am. Ya ce wala tatawallaw mujrimin, ga ku juya baya ku ƙi istighfari kuna masu laihi. Ashe rashin istighfari laihi ne, malam. Wannan ayatan nan muna haka. Ya ce ga ku juya baya, wanda ya ƙi istighfari ya juya baya yayi laihi, ya zan cikin mujrimai. Wannan ita ma Suratu Hud ne, aya ta 52. Wa qala Salih liqaumihi, Annabi Salih cikin manzanni da Allah ya ba umarni su umurci al'ummominsu da su yi istighfari, akwai Annabi Salih. Ya ce ma mutanen shi, Allah ya ce wa ila Thamuda akhahum Salihan, zuwa ga Samuda mun aika musu da ɗan uwansu da ake ce ma Salih, mun aika musu da shi. Ƙala, ni ya ce musu? Sai ya ce ya ƙauni, ya ku mutane na, ibudullah, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin ghairuhu, duk wani shirme ku aje shi, ba ku da wani abin bauta wanda ba shi ba. Huwa ansha'akum min al-ard, shine ya kaga ku daga ƙasa, dan daga gare ta ne an kago kakanku Annabi Adam. Wasta'amarakum fiha, kuma ya ba ku ikon raya ƙasa da kawo ci gaba, ku sarrafa ta, ku yi gine-gine, ku gina wasu ma'adanai da wasu kamfuna da wasu gidaje masu kyawu. Duk Allah ne hore muku koyi wannan cikin ƙasa. Fastaghfiruhu, tunda Allah muku wannan ni'ima, ni shawarar da nake baku, umarnin da nake baku, fastaghfiruhu, ku nemi gafararsa. Summa tubu ilaihi, sa'annan ku tuba zuwa gare shi, sannan ku tuba, summa tubu ilaihi, sa'annan ku tuba zuwa gare shi. Inna rabbi qaribun mujibun, saboda Ubangiji na qaribun. Ba ku to wai ya za a yi kamin mu cika application mai bi process ɗin gani ne sannan mu roƙe shi gafara? Ba irin shugabannin duniya ba ne, ba irin shugabannin duniya ba ne. Yanzu ka ce kana son ganin Buhari ko aiki ya same ka. To shi Allah yanzu nan take, yanzu nan take kuna haɗa connection, kana iya gana da Allah. Istighfari, da ka fara istighfari ka fara gana da Allah. Ya ce Ubangiji na kusa yake, mujibun, ko mai karɓa addu'a ne. Ba irin shugabanni ko mutanen duniya ba ne da a ce yau muna son ganin ka mai girma gwamna, muna ajiye, ce ina, ku bari sai ranar Monday, ina da commitment. Shi Allah ba sadda bawa zai koma gare shi ya ce bai da lokacin shi, babu. In kaga ka koma inda Allah ya ce ba ka da lokaci, ka yi latti. Akwai lokacin da mutum zai haka duniya ko? Akwai sadda mutum zai ce ma Allah yau na dawo mu shirya, ina son a shirya. Allah ya ce ina. Wani lokaci ne? Lokuta biyu ne. In an ka ruhe, in rana ta hito daga yamma ko an ka ruhe ƙohohin tuba, shikenan. Ka to ka ce Allah ina tuba yanzu, na bar kaza da nake. Allah ya ce kayan latti, gan ma ka wasa ita yi. Da rana kaga ta hito da yamma tun da sayi, to abin da kake kakka yana ka ci gaba da yi. Wuri na biyu, lokacin da mala'ikun mutuwa sun ka fara diro ma, ka kai gargara, yadda Fir'auna ya ko da ya gaze ta sai ya ce amantu billazi amanat bihi banu Isra'ila wa ana dan wayo ko ke hina ganin ka mai shakko ma kar Allah ka kallo ne. Wai ya ga yanzu tunda an gama shan shagalin duniyar ta kare, tunda za a lahira a ci bakan wahala, to Allah na tuba. Allah ya ce ina al'ana ko kada saita ko wa kunta minal mufsidin. To sai Allah ya ce to kaga in dai ba ga wurin ba, ko rana ta hito daga yamma ko ka kai gargara za ka mutu, kaga mala'ikun ɗiba rai sun taho. To in ba sannan ba, duk sadda ka dawo, duk taɓargazar da kawwa Allah, ka dawo ka nemi gafarar shi, Allah zai gafarta mu. Allah ya gafarta mana. Suratu Hud. Qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, lin nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cikin manzannin da Allah ya ce sun ce ma al'ummar su su nemi gafarar Allah, to Allah ya ce ma annabin mu, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mai Allah shi ma ya bashi wannan umarni, ya ce ya faɗi ga liqaumihi, ga mutanensa, wa an istaghfiru rabbakum. Ya ku al'umma annabi, kuma ku ce tarihi ɗaya ne aka ta karanto mana su mutanen Nuhu, Hudu, Sale. A'a, gashi an kawo layi ya shiga ta kawo gare ku ko annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma Allah ya bashi umarni ya gaya mana wa an istaghfiru rabbakum, ku tuba, ku nemi gafarar ubangijinku, thumma tubu ilaihi, sannan ku tuba zuwa gare shi. To mu ma kama al'ummar da sun ka wuce ne, mu ma muna son mu dan shakata, mu dan samu rayuwar duniyar. Gagga ce wai kai cikin ustazancin ka duniyar ma baka son jin daɗin ta. Yan kama abinci mai daɗi ka ce a na shi mu da annan Allah ɗauke ɗauke. In ɗanka ya ɗan ɗauko ma shadda mai kyau ko yadi, ka ce ina shi mu ai can sai lahira. A'a, ka haramta ba kanka ne. Ga alaran nan kulman harama ko ka ce wa haramta kawar Allah da ya bayar nan duniya ga mu'mini, babu wanda ya haramta ta, kai za ka haramta ma kanka. To mu ma mun tambayi Ubangiji ko mun nemi cewa akwai wani amfani da za mu samu in mun yi istighfari. Sai Allah yake gaya mana cewa in mun yi istighfari nan mun tuba zuwa ga Allah, yumatti'ukum, Allah ya ce ka ce musu zai jiyar da ku daɗi, mata'an hasanan, jin daɗi mai kyawu, ila ajalin musamman, zuwa wani lokaci wanda an ka ambata, wa ita kullu dhi fadlin fadla, kuma zai ba duk wani mai falla fallarsa. Wa in tawallau, in kun ka juya baya kun ka ki istighfari, yanzu da mu ake, ba labari ba ne aka bawa, da al'umma annabi ake. An ce mu yi istighfari, an karanto mana ayu da hadisai na istighfari, mun ka kiya. Annabi ya ce ka ce, Allah ce ka ce, ya ce ma annabi ka ce ma al'ummarka, fa inni akhafu alaikum, fa inni akhafu alaikum azaba yawmin kabirin, ni ina ji muku tsoron azabar wani yini mai girma. Yini mai girma, yinin da akwai matsala in ba a gyara ta nan ba ta kai can ba ta gyaruwa, ba ta take. Don haka mu roki Allah ya gafarta mana. Suratul Hud. Salisan, abu na uku, al-istighfaru min sifatil mu'mini. Istighfarin ga aka cewa mu yi shi, mu yi shi, yana cikin siffofin muminai. Wanda kaga yana istighfari mumini ne. Gaga ga wani ya tsugunna da tasbaha ta yana ta istighfari, ka ce ga dan bid'a ga can. Bid'a da ya sa tasbaha ko ya to bisa hanya yana yi, amma shi istighfarin sunna ne. Dan matsalolin da aka samu, su wa'ancan suna istighfari bisa kaifiyar bid'a, mu kuma da ahli sunnan da muke da na sunna wanda mun san direct in mun yi na annabi ne za a karɓa, mu kuma sai shedan ya ribance mu da kasala, ba mu istighfari. Ku diba gani, sai ga mutum ya zanna bai aikin komi, ko magana kai maka ce istighfari ɗaya kai, kana ce mai dan bid'a. In bai don a gani ba, bai da tarza ya ba, istighfari ne ka sai ya wuce ka. Istighfari nan da ka sai ga ko harkoki na duniya na buɗe, kana ce mai dan bid'a, istighfari sunna ne, sannan kuma duniya ta mata buɗe bakka nan. Dan haka istighfari muna ce mu dinga yin shi, yana cikin siffofin muminai. Za mu ji abin da Allah madaukakin sarki zai ce. Allah madaukakin sarki ya ce innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Masu tsoron Allah, masu takawa, suna cikin wasu lambuna, wasu gonaki na aljanna, wa uyun, da wasu maremari ne, da wasu idanun ruwa. Akhidina ma atahum rabbuhum, suna karɓa, suna ɗauka duk abin da Ubangiji ya sai aje musu. Ga cikin aljanna ni'ima ga ta nan, suna ɗauka, suna ansa. Innahum kanu qabla zalika muhsinin. Kamar ka ce wannan aljannar da an ka ba suna ta juyawa, suna ɗauka duk abin da sun ka so. Shin wani sun kai? Sai Allah ce a'a, sun yi aiki. Kamar yadda ba rawahu Bahaushe ko to ba rawahu Muslim ba ne, cewa aljanna ta mai rabo ce. Haka Bahaushe ka ce, kai dai kowa dai aljanna dai ta mai rabo ce. To Allah sai ya ce mai rabon nan gashi nan ya faɗai. Allah ya ce innahum kanu qabla zalika muhsinin, wanda za a ba ita kaji su muhsinin, masu kyautata ga ayyukansu. Su sun kasance kamin shigo su cikin aljanna sun kasance suna kyautatawa tsakaninsu da ubangijinsu. Kamar ka ce to aina ayatar kulimi ne a kyautata da suka yi. Sallar ce kanu qalilan minan laili ma yahja'un, lokaci dan kaɗan ne na dare suka kwana, tashi suka yi suna nafiloli, suna istighfari, suna tuba, suna koma ga Allah, suna hawaye. Ka shiga cikin kuncin duniya, ka ɗora ganin laihin makwabcinka, wai yayi ma magani, ya anshe ma kasuwanci, an anshe ma kujera. Ga Allah na saukowa saman duniya, sama ta ɗai, in sulusin dare na farko ya wuce, ce ina mai kira na an samai, ina mai roƙo na in bashi. Ga ka can kana kwana.
Ka tashi ka yi ibada, ka yi karatun Qur'ani, ka yi istighfari, ka hwashe da kuka ba wanda ya ganka, ka ce Allah ka gani, gakka bari in walakanta Allah. Ka yi istighfari ka gani Allah na barin ka? Allah bai bari ka walakanta. Kanu qabla zalika muslimin, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun. Allah ya ce wa bil ashari hum yastaghfirun. Kuma su lokacin asuba, ƙarshen dare, wannan daren da ya tsada, sadda daɗi kwana yake da daɗi, ana tadda kai kana to su muminai wannan lokacin mai tsada suka tashi suna istighfari ko yastaghfirun. Wa fi amwalihim haqqun, cikin dukiyoyinsu kuma ba istighfarin ɗaya ba, akwai istighfari na lisan, akwai na hannu. Mallan kana dukiya ana cikin matsala da wahala da kunci, kamar yadda liman yayi huɗu ba ko ka jibge ta can hakun huna haɗe ta kai, kaga yanzu an ɗauko kuɗi kaga kamar sun ruɓe. Eh, dole in ba a yi don Allah ba an yi taska, ba a ji tsoron magana da Allah ya ba, an ji tsoron Buhari ko ya ce expire in ba kai ba. To da wuri duk dama tun harko ku ɗauko a taimaka bayan Allah, ana cikin yunwa, ana cikin wahala. To sun kasance kuma a cikin dukiyoyinsu akwai wani haƙƙi lissa'il wal mahrum, ga mai roƙo da wanda bai roƙo. Ka san wani da wani ya zo ya ce wani don Allah a taimaka min kaza, sai ce ka gani ba a masa mutane masu roƙo. To in ji wa Allah ya ce mai roƙon ɗauko ba shi, wani ga abin da ya samu ya hankuri, Allah taimaka. Amma saboda tsananin roƙo ka ce kaga ai ba roƙo bai cikin siffar muminai, tunda makarantar hadisi sai ba annabi ya haɗu wasu wanda ya kamata su yi roƙo. To da haka kai ba tsaya bincike za ka yi shine ko ba shi ba ne, shi a daidai ya ji wa'azin in bai cikin haram ya amsa ko kai dai mutum ya zo ya haɗa ma buƙata te baka sani ba, ɗauki ba shi gwargwaron hali. Na'am. Rabi'an, abu na huɗu, afdal waqatu afdal waqatin waqatil istighfar, lokacin da ya yi tsada, ya yi fifiku, wanda ya dacewa istighfari. Wani lokaci ne? Waqatus sahar, lokacin sahur. Ko nan cikin siffar mu'minai an je su cikin lokacin sahur suka tashi, wannan lokacin kamin alfijir ya hito suka tashi suna mi? Suna istighfari. Walamma sa'ala abna'u Yaqub an yastaghfiru lahum, yayin da ɗiyan annabi Yaqub, mun dai san kissa Annabi Yusuf da ƴan uwansa ko, da komi ya ƙare an ka gano gaskiya ta bayyana, kwararren da sun ka ya bayyana, sun ka ce ma babansu to baba ka nemo mana gafara, me ya faru? Nan take da ya ce ka nemo mana gafara, sai ya ce Allah ya gafarta musu. To za mu ji me Allah ya ce game da wannan. Qalu ya abana, sai sun ka ce ya babanmu. Qala ta'ala, Allah madauki sarki ya ce qalu ya abana, sai suka ce ya babanmu, istaghfir lana dhunubana, ka neman mana gafar zunubanmu, inna kunna khati'in, haƙiƙa mu mun yi ganganci da mun ka dan uwan wanga abu, ba kure ba, ganganci ni ganganci ba mu kyauta ba. Kala to kun ga da sun ka neme neman masa gafara, annabin Allah ne, manzo Allah ne ko, kyan ta daga hannu ce Allah ka gafarta ma ɗayan ganau, sai ya ce ku tsaya, akwai wani lokaci wanda istighfarin tsara gare lokacin da an yi shortcut ya isa wurin Allah, ku bari saufa, sai ya ce kala saufa astaghfiru lakum rabbi, ku bari da sannu akwai lokacin da naka jira zan neman muku gafarar Ubangiji na, innahu huwal ghafurur rahim, saboda shi mai gafara ne kuma mai rahama ne. Ko kun ga wannan lokaci ka jira, malamai sun ka ce bari yayi sai lokacin gab da hituwar alfijir, wannan lokacin da aka sahur ya yi kowane lokaci tsada, sai tashi ne musu Allah ya gafarta musu. Suratu Yusuf. Khamisan, abu na biyar, fadl istighfar, falalar istighfari. Wa istighfarin gar aka ce mu yi, mi za mu samu, mi riban mi za mu samu in mun yi shi? Gashi kala ta'ala, Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an, ku tuba zuwa ga Allah baki ɗai. Duk laifukan da muka yi mu tuba, mu bar su, mu koma wa Allah madaukin sarki. Ayyuhal mu'minun, ya ku mu'minai, la'allakum tuflihun, tabbas za ku samu babban rabo. Ita la'alla in ta zo ga Allah ba kila ba, ga maganan mu ne la'alla ka zama kila. Allah ya ce in kun nemi gafarar Ubangiji kun tuba, tabbas za ku samu babban rabo. Kaga ashe istighfar yana da mi? Yana da fa'ida, in kai shi za ka samu babban rabo na duniya da lahira. Suratul Nur. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, da wadan manzo Allah tsira aminci Allah tabbata a gare shi da ya ce man qala astaghfirullah alazim, man qala astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa, la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, ghafara Allah lahu Wa in kana farra min az-zahab. Annabi ya ce, man ƙala, duk wanda ya ce astaghfirullah al'azima, ina neman gafarar Allah wannan mai girman nan, allazi la ilaha illa huwa, wanda babu wanda ya cancanta abota mara gaskiya sai shi, alhayyu, rayayyen nan, alqayyumu, tsayayyen nan, wa atubu ilaihi, kuma yana tuba zuwa gare shi. Annabi ya ce wanda duk ya ce haka, yayi wanga istighfari, gafarallahu lahu, shi kuma Allah zai gafarta mashi, wa in kana farra min azab, ko ya tsere ne da wani yaki. Kun san in ana gaba da gaba, kafirai sun hito, ku musulmi, mu musulmi mun hito, ana gaba da gaba, kaga kai yau da kyan naka hita, ka tsere ka juya da baya, ka zan dan wuta, cikin bala'i kake, babban laifi kai. To amma annabi ce wanda yawan ga kala istighfarin ga, to ko da irin haka nan da wurin yaƙi ne ya ga musulmi za a rinja sai tsere ke, to in yawan ga istighfari Allah ya yi. Istighfari na da falala ko bai da ita? Kadiba a gani shortcut wanga, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Ne a tsawo ne da kayi shi, duk zunuban da kayi, duk taɓargazar da kai ta ruguje, Allah ya yi. Akwai falala ko babu? Akwai falala. Na'am, Abu Dawud ya rawaito shi. Salisan, abu na shidda, muqaranatul maghfira bil janna fil Qur'an al Karim. Mu tsaya mu lura da Alqur'ani, mu ga yadda Allah ya dinga hada magana gafara da aljanna. Shine dan Allah na son mu, sai ya ƙoƙari mu nemi gafara. Da ka zan ka nemi gafara, dan aljanna sunanka. Kaga Allah na son mu da rahama. Ni asirrin da Allah ya sa ka ta ce mu nemi gafara, saboda gafarar ta samu, ka samu aljanna direct, ka samu aljanna. Ka dibi sirrin da a cikin Qur'ani, duk inda Allah zai magana gafara sai ga ya haɗe ta da aljanna direct, ba wani shamaki. Qala ta'ala, Allah madauki sarki ya ce, wallahu yad'u ila aljannati, Allah yana kira shi zuwa ga a dawo a samu aljanna, a yi magana gwagwarmaya na samun gidan aljanna, wal maghfirati, da kuma samun gafara. Misa an haɗe su? Wanda ya samu gafara ya samu aljanna, wanda ya samu aljanna gafartacce ne. In ba gafartacce ke ba a baka aljanna. Bi iznihi, da izininsa, wa yubayyinu ayatihi lin-nasi, kuma Allah yana bayyana da ayoyinsa ga mutane, la'allahum yatazakkarun, ko da za su dawo su kama istighfari. Da kuma inda Allah ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi gauga zuwa ga gafara, wata gafara ta wajen ubangijin ku, jannatin, da wata aljanna, ardu has samawati wal ard, wadda wadinta ta yi wadin samai da kasai, uiddat lil muttaqin, kuma Allah ya tanade ta ga masu tsoron Allah. Ali Imran. Wa qawluhu ta'ala, da Allah da ya ce sabiqu ila magfiratin, ku yi tserere ne ya ba ta tseren mota ba, mota ta ta wani kyau, sai na sai mota da wani bi sai, sai na sa shaddad da wani bi sa, sai na sa wagan bari, sai na sa boil, sai na sa mi yadin da wani bai isa, sai na yi gidan da wani bai yi. Ina ka tsira? Ila magfiratin, in hishi yawan istighfari. Allah ya ce ku yi tsira zuwa ga neman gafarar Allah, wa jannatin, da aljanna, da wata irin aljanna, arduha ka ardi sama'i wal ard, wadda faɗinta kamar faɗin sama da ƙasa. Uiddat lil ladzina amanu billahi, an tana da ita ne ga sun kai imani da Allah wa rusulihi, da manzanninsa. Zalika fadlullahi, wannan falala Allah ce a same ka kana cikin neman gafarar Allah. Yu'tihi man yasha, yana ba da ita ga wanda ya kaso. Wanda da ga Allah ya ba daman neman istighfari, yin istighfari, to Allah na son sa. Wallahu dhul fadl azim, dama kuma Allah ma abuci falala ce mai girma. Suratul Hadid. Sabi'an, abu na bakwai, al istighfar yarfa'u azab Allah. Istighfari misa aka samu shi yana tunkuɗe azabar Allah. In kana istighfari, azabar Allah ba ta cimma. Qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce, wa iz qalu allahumma in kana hadha huwa al ko in kana hadha huwa al min indika. Kafirai na al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam na Quraysha da sun ka matsa ma Annabi lamba, sun ka ga Annabi ya ki barin wa'azi, sun ka ce ma Annabi, sun ka zo sun ka yi addu'a, sun ka ce bari Annabi ya ga izgilin ma da za su yi. Sun ka ce, Allahumma, ya Allah, in kana hadha huwa al min indika, wanga abin da Muhammad ka faɗa mana in dai har gaskiya ne darar daga wurinka ne, fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i, ka yi mana ruwan duwatsu. Ka diba Bacewa irin ta kahiri, ba Allah ka shirya da mu bi ba, ka yi mana ruwan duwatsu, aw itina bi azabin alim, ko ka kawo mana wata azaba mai raɗaɗi. Ba sun roƙa ba. Ku bi Ƙur'ani, ga alarmomi na su karanto muku, a bi Ƙur'ani ku ji al'ummomin da sun ka nemi annabawan su kawo musu azaba, an kawo ko ba kawo ba? Dan mare su za a yi a markaɗe su. Amma ji gangacin da sun kawo annabi, ni Allah zai yi? Babu wani halitta cikin halitta Allah wanda Allah ka so kama annabi Muhammad. A markaɗe su ko sai Allah ba su amsa ya ce wa ma kana Allah li yu'adhibahum. Annabi ya hankuri, ƙyale su, ai Allah bai zan yana musu azaba ba, wa anta fihim, ga ka ciki, ai kai rahama ne. Allah ya ce ba mu aiko ka ba sai dan ka zan rahama ga duniya ga baki dai, ga ka ciki, ai musu azaba. A Allah bai. Kuma ka faɗa musu akwai wani sharaɗi na biyu, ko bayan ka rasu ga wani abu da za su riƙe, ga wani method in suna son ga a halaka su. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum, kuma Allah bai taɓa zamowa ya musu azaba ba, wa hum yastaghfirun, in suna istighfari. Duk al'ummar da ka istighfari Allah bai halaka su. Shi yasa ga Najeriya ai mata uzuri, kai duk sharuɗin da ka sa a ruguje ƙasa a markaɗe ta, Najeriya ta haɗa su. Amma saboda ni, saboda istighfari da aka yi da irin wa'an ga wa'azce wa'azce da aka yi, dama karanta Qur'ani na cikin istighfari, yin ibadu yadda Allah ya ce na cikin istighfari. To istighfarin da aka yi sai Allah mana uzuri. Suratul Anfal ko saminan na ƙarshe, sayyidul istighfar. Tunda an ce mana mai istighfari, mun jire wani istighfari daga cikin istighfarorin da annabi ya ce komi banna da kai ko tsere kiwa kai daga wurin yaƙi Allah na gafarta ma ko. To ga kuma wani na biyu, shi kuma ma ce mai an kai shi a shugaba, shi a jagora na istighfari. Allahumma anta rabbi, ya Allah kai ne ubangiji na, la ilaha illa anta, babu wani wanda ya cancanta abota mara gaskiya sai kai, khalaqatani, kai ka halice ni, wa ana abduka, ni bawanka ne, wa ana ala ahadika wa wa'adika, ni ina nan akan alƙawalinka na ibada da kace ima, kuma ina nan akan alƙawalinka da kace za ka sani aljanna, na yadda masadatun gurgudan iko na ina neman aljanna. A'udhu bika, ina neman tsarinka, min sharri ma sana'atu, daga sharri abin da na aikata. Kai kana iya yi ma kanka abin da zai jawo ma halaka ka duniya da lahira, to ina neman tsari ya Allah. Abu'u laka bi ni'matika alayya, ina furuci in waɗi ni'imar da kai min, ni ba butulu ba ne, kai min ni'ima Allah. Wa abu'u bi dhanbi, kuma ina huruci Allah in huɗu cewa na yi laifi. Tunda na yi laihin na Allah, kai kace a nemi gafara ka, faga firli, ka gafarta ni, ka gafarta min, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, don ba mai gafarta zunubi sai kai. To game da wannan istighfari, qala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce man qala, wanda ya wadu wanga istighfarin ko muqinan biha, yana mai tabbas da gaske ne ya nemi Allah ya gafarta mai din, hina yumsi, lokacin da ya maraita, kamar yanzu da muke cikin maraice ko, famata, kwatsam kamin gobe an ka ce ai wani ya rasu. Ka faɗi wanga istighfari da daddaren ga ana wai sai an ka ce ka rasu. Annabi ya ce min lailati, wannan daren, da halal janna, direct ka ce dan aljanna ya mutu. Annabi ya ce wa kadhalika idza asbaha, hakanan idan ka waye gari ka karanta wannan istighfarin kuma kana mai yaƙini a cikin zuciyarka, kan mutu cikin wannan yinin, kai ma ka mutu dan aljanna. Kuma hadisin ga Bukhari ya ruwaito shi. Dan haka mu riƙe istighfari. Wannan istighfarin annabi ya ce wani hadisi ba wanga ba, in dan adam ya karanta sai Allah ya ji daɗi, ya yi murmushi, ya ce a'a, ni wanga ba na dole in gafarta mai, saboda shi ya san ba makarkaɗa, shi ya samu cewa ba wanda ka iya gafarta zunubi sai ni, don haka sai ya roƙan na gafarta ma. Allah ba mu ikon nacewa ga istighfari, mu koma cikin hisinu da ayoyin Alkur'ani, mu tsakali alamomi ga sunan su hito mana da ayoyi waɗanda suke bayani akan istighfari, mu nemi gafara Allah, mu yi kuka zuwa ga Allah ya yi mana zunubanmu. Amma muna cikin caɓa, muna cikin abin da halussan muka girbowa ba kaɗan ba ne, har dai wannan yanayi da ake na siyasa. Za ka ɗauko ƙazuhuka kala-kala wanda mutum bai ji bai gani ba ka azamai don ba ka so ne, don ka soke shi. In an zanna malam cewa ka ɗauki wayarka ka je ka shiga Facebook ko wani abin nan, Twitter ko me kana kallo, ya yi ka zanna ana ta wannan gulma, ana harshen kana girbo ma abin da baka yi mai. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon in tsaye muke istighfari, in zanne muke istighfari, in kwance muke istighfari, cikin kwana in muna muhalki muna muhalki muna istighfari. Allah karɓi gafar, karɓi tuban mu, ya Allah gafarta mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ta istighfari kuma malam ya tsaro abin kaji shi daki daki, ba sai na faɗi ba. Kun san aka ce tsohon abu, abu guda adda muhimmanci cikin tsoho shine tsohon malami. Amma duk wanda an ka ce ma tsoho, in dai ba tsohon malami an ka ce ba, to kaga shi ya samu matsala. Da jin yanayin karatun kasan an daɗe ana gwagwarmaya. Allah ya karɓa, ya ƙara ikhlasi, ya ƙara ma rayuwa albarka. Yanzu kuma za mu kira babanmu a Sheikh Imam Haruna Bawa Magaji domin ya albarkaci wannan majalisi da nashi ta'aliki. Malam, kana da akalla minti 10.
Wahidun ahad, wassalatu wassalamu ala khairul anbiya'i wal mursalin, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, tattaunawa da nasiha da dan uwa muna, Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya ba mu ikon aiki da waɗannan abubuwa. Istighfari abuna da ya kamata kullum, musamman mu ahli sunna, a tuna mana shiya. Kamar da malayan ambata, muna daga cikin abin da ke muka kasawa a kai ne. Mu ahli sunna muna da rauni ga harkar dusha istighfari da azkar baki ɗaya. Kamar da malamai suka ambata, shi game da zikiri kashi uku ne. Akwai 'yan ƙasa a gwiwa, lalalatu irinmu, ba mu ɗauki zikiri da mahimmanci ba. Sai ga wani duk da na bayan sallah ɗin da aka yi astaghfirullah so uku ɗin ga, ko ya yi subhanallahi subhanallahi waɗanga 33, shi ma ya gundare da an sallame waje ɗaya kai kamar an hasauta na cikin masallaci. Kuma in mai ƙoƙarin naka ɗan tsaya shi yi su na bayan sallah ɗin, bayan su kuma shi kenan gaba ɗai bai da wani zikirin da ya kawo Allah tsawon yini. Ba abu mai sauƙi, ba abu mai kake da dama ka yi shi kuma ga lada da yawa da nauyi da suke da samun gafarar Allah kamar azkar. Ko bisa hanya, ko kana tahiya, ko kana hira, kai yawan ana karatun ga kana iya dubu ka hana tashi kai ta yi, kuma bai hana masa wannan haka ji, kuma baka damun kowa, kuma ba gajiya. Shi ne abin nabi yake cewa kalmatani habibatani al-lisan, thaqilatani fil mizan, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Babu ya faɗi, amma a sikeli, a ma'aunin kiyama suna nauye da ma'aunai. Irin tuba-tuban da muka kwasa, ko ba kaso yi haramun gata nan, ko gidanka sai ta iske ka. Ba abin da ya kamata gare maka ba istighfari. Allah ka ba mu ikon yi ne. To haka ba istighfari kawai kamar da wanda malam shi ya katu akai ne. Alhamdulillah, azkar gabaki ɗaya wajibi na mu mai da kai akai. Yan bid'a suna azkar, amma su ko sun yi guluwi, sun wuce wuri. Da suka ga ana waye zikiri shinkafa da waki, kaga ba ka san ba zikiri ne akai ba. Zikiri wanda ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai wani azkar da na gani, Jawahirul Ma'ani ya kawo nau'in azkar ya yi guda 10 a duk ƙarƙashin la ilaha illallah. Ya ce ka kama kiran la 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 la, kaya istighfari, lahu lahu, ka istighfari, ah ah, ka istighfari, ahu ahu, ka istighfari, ala ala, ka istighfari. Ya kawo a sigogi mutanawwa'a, amma a ƙarshe sai ke cewa innamal a'malu binniyat. Wanda kalmar da ya sa ya rufe magana ta annabi ta, amma duk waɗancan shirme da dan ba annabi ya koya masu su ba. Ita ibada tauqifiya ce wadda annabi ita son kai. Yaushe na mutumin da bai gama aikin da uba ne sahi ba haka ta tarkace wani aiki wanda bai ɗauka kayan da annabi ya kawo mana ba mu ma iya kare su. Shin ba mu gama su ba muna ɗauka kayan wani? A bar mu da wanda annabi ya zo mana da shiya. To su waɗannan su wuce sun yi guluwi, suna ɗaukar azkar ɗin da ba na shari'a ne ba. Mu kuma har suna mu adade ga na annabi gaban mu, amma mu ku sai aka samu na kasala. Akwai mutawassitun waɗanda a matsakaita, Allah ya sa mu zan cikin su, ba su ifradi su kuma waɗance ne kun ho zama yan ƙasa a gwiwa ba. Ƙoƙari suka kullun sahiya su yi waɗannan azkar. Babu riba ga bawa ya tsare waɗannan istighfari da waɗannan azkar gaba ki ɗaya suka zo. Musamman shi wannan muke magana akai ne istighfari. Suka cewa istighfari tafrijul kurbati wal humumi wal abubuwa da yawa suka kawo cewa istighfari yana ɗauke su bakin ciki, damuwa, talauci, kuncin rayuwa, duk abin da ka shiga ciki kama istighfari, Allah ya yi mashiya. In kasuwanci ya rikice ma da istighfari, in noma dan balle ma kuma ga istighfari, in mata ka taɓata ma da kama istighfari, in dabba ka taɓata ma da istighfari, in karatu ya rikice ma ka gane ba istighfari. Za ka ga magabata ana kawo kisa su Cewa wani ya ce wata matsala ya karanta bata baye ba, ya karanta ya karanta bai fahimce ta ba, zai kuma shi istighfari 1000 ya kuma karatu, sai Allah ya warware mai matsala. Daga cikin abin da an kace aka kawo ga tarihin Sheikh Islam Taimiyya, Allah ya mai buɗi ga karatu, ya zama alami ga duniya akan ɓangaren matsala karatu. Duk matsalar da ya cimma ta buwaye shi, sai istighfari 1000 kuma ta walwale, ya ƙare kuma ya gama ita. In karatu ka ce ya buwaye ka har da ta ƙi shiga, kama istighfari, sai a rage ma lodin zunuban da kai, zunubai da suka hana ma shiga karatun, Allah zai buɗe wa shiga. To abubuwa da yawa, sirrin da malamai suka tara cikin istighfari na da yawa, amma dai tsakani da Allah, irin yadda mu Ahlus Sunna muka ɗauki istighfari da azkar baki ɗaya, to ya saba ma yadda ya kamata kowane musulmi ya ɗauke shi. Abu na wanda ya kamata ya saka a buce shi, ba sai da tsalki ba, ba sai da arwalla ba, ba sai kana zaune ba, ko kana taya kana abinka, ba nauyi ba wahala. Annabi ya iska shi na da janaba, haka suka ce babu ko kenan ko ana tsalki ana yabi, ko ba tsalki ana yabi, ana zikiri. Don haka azkar bai da wani kaya da aka ce sai an baɗi kaza, amma kuma ga kaso mai yawa. Kai a kanka ba ka tabbacin ibadun da kai Allah ya karɓa maka. Ko Allah ya karɓa, ka san ba kai 100% ba, akwai kurakurai a cikinsu. Ta yaya za ka samu kai kwabarin ɗin waɗannan matsalolin da ka samu ga ibadunka? Wannan istighfari da waɗannan azkar a rayuwarka, ka san kullun sahiya haramun, ko ba a yanzu mu da muka wanga zamani ba, da kamar na ambata, haramun har gidanka ta iske ka. Kana zaune ga mace ta shigo ma kindim gaba sake, ko budurwa ko waye, in ka hito titi shi ne an ka hito da kwata, ko ba ka ba, idan ga kanan cikin ta sai ka gaji. Wurin mu da abincin mu haramun. In kana karantarwa university ko COE ko karatu ko waye ko waye, har ka ce ka dawo, haramun da ka gani tirela nawa ka kwaso na zunubi a gaza kai ka gama su, sai ka gama da waɗannan abubuwa ka rarrage maka kanka nauyi. Don haka ya kamata bayan Allah, wannan karatu da wannan bawa Allah ya muna, Allah ya saka mai da alkhairi, ya tasiri ga zukatanmu. Idan da kana da kasala, to yanzu ka zara dancinka, azkar din duka baki ɗaya da istighfari, ka yi ta mutanawwa'a. In ka yi salatin annabi, ka gama da la ilaha illallah, an ka ƙara yi, ka samu ka jayo istighfari. In ka gama yi istighfarin kala kala, shi wannan sai istighfar kamar sai abin nan ne yake cewa, Ibn Qayyim yake cewa shi wannan sai istighfar wanda mallam da shi ya ce istighfari ya tara wani irin falala da baiwa a cikin sa, saboda sai da kace kawa Allah lehi, to shi abin da Allah ya kaso a yi mai kuka, kaya da kayan lehin, kaya furci da lehinka. Har yake cewa shi yana cikin istighfari yana sa ka samu manzila ga Allah fiye da mai ibada. Manzilar ka ga Allah ta himme ibada yawa. Allah ya sa mun gane. Yanzu zan iya kwana na yi kila na hila jim lahiya Haruna, ce wallahi kai dai je ban samu kwana ba, karatu ne kwa ina yi. Gare na ganin nake na kwana da wata, na samu wata lada, na yi wani aikin ƙwarai, ba kuka zani ba. Amma wanda yawa Allah zunubi sai ya shige ɗaka ya kama kuka hina istighfari, wannan kukan da yake yi sai ya ɗaga shi ga Allah hashi kai shi fiye da wanda kwana ibada. Kaga sani da ya zunubi da kukan da kawa Allah ya baka fiye da lada da wanda yawa Allah bauta. To amma ta ƙaƙa za mu yi? Dole sai mun yawaita waɗannan abubuwa kuma mu ɗora kariya ga laifukan da muka wa Allah, don ba abin da muka kuma arka damun mu sai ka kakkama zikirin ɗan ɗariƙa ko ɗan gargajiya aka ce ko ɗan bidi'a, shina la ilaha illa ba ta cikin zuciya ta yi, shina astaghfirullah ba ta cikin zuciya ta yi. A sanda kana astaghfirullah, zuciya kana gwada ma girman Allah da kuma girman lahin da kawa Allah, da rayuwarka ta gwada ma kana cikin haɗari, irin abubuwan da kawa Allah lahi in bai maka gafara ba za ka yi. Saboda mi? Za ka ga duk abubuwan da ke cikin istighfari, rabbi ghfirli wa tub alayya fa innaka anta tawwabur rahim. Mi kace? Rabbi ghfirli wa tub alayya. Ka kada ka kauda ka yi kuka ga Allah, ka nemi gafara Allah, kace kuma Allah ina neman ka gafarta min, in buƙata ba cikin hadari. Sannan ka kowa Allah kuma yabo. To wannan Kana irin waɗannan azkar, kana sa kukan Allah gabanka. Kada ka zama kana ganin cewa kuma ai kawa Allah ƙoƙari, bawa ba abin da zai wa Allah, babu shi. Baka wa Allah komai ba kuma za ka yi ba, amma dai ka yi don amfanin ka kuma ka samu tsira gare ka. Abinda malam ya karanta mana, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya shi da aljanna. Mu da muka saurara, Ubangiji Allah kai mana arzikin aiki da shiya, ka sa wannan haɗuwa ta mu haɗuwa ta aminci ta shiga gidan aljanna. Bukatun mu kanana da manya Allah shi biya mana. Haɗu mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya gafarta mana duk kurakuran mu, ya yahe mana dukkanin laifukan mu, da ƴaƴan da ka ba mu Allah ka sanya musu albarka. Wannan shi Allah ya ƙara mata fatahi da alkhairi da arziki mai yawa da mai albarka. Ya da mal liman kullum da shi muka yi wannan karatu, muna ƙara kira ga sauran matasa a rakin liman, akwai wanda ka riƙa ne kan, amma a ƙara in akwai. Allah ya ƙara taimakon baki ɗaya. Subhanakallahu bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.